Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a wannan channel ɗin namu mai suna Farida Effects. Kada ku manta ku danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Jariri na kashi na uku, littafinmu da muke karanta wanda Amira Adam ta rubuta, sai kuma ni Faridan Abba da nake karanta muku. Idan masu sauraro ba su manta ba, mun tsaya inda muka ji cewar Halifa ya ce, "Gwaggo, har yanzu ba a yi masa wankan ba, so nake fa na kai sa asibitin nan da wuri, ina son na shiga ofis da wuri." Gwaggo ta ce, "Au, dan ƙaddara yanzu Halifa sai mun je asibitin nan ba za ka haƙura ba?" Inno ta kalle shi a watse ta ce, "Yo ina zai haƙura, yana fama da idanun rashin ɗa'a a tsaitsaye bishiyar kuka. Ni ban san sanda Yahudu ya lalata mutane ba, a ce wai jariri ma sai an yi masa BBC. Wannan ɗiban albarka har ina? Da ruwan zafi zai ji ko da allurai? Sai ka ce sanda na haifi ubansa allurar aka yi masa. Kuma uban me ya same shi? Allah na tuba, kowane kinibibi ya yi ɗiban albarkarsa ya gama." Nusaiba ce ta shigo ɗakin da tawul a jikinta, ta fito daga wanka, ta tsaya jin abin da su Inna suke faɗa. Inna kallon Nusaiba ta yi tana jan dogon salati, ta tafa hannu ta ce, "Nusaiba, yau sabon ɗiban albarka da zaki mana kenan? Wai ke mai miji kin fito gandan gandan kin tsaya kina rangaji a gefensa cikin kisa. Baki san kin haramta a gare sa ba? Anya Nusaiba za mu iya zaman kwana 40 a gidan nan kuwa? Allah na tuba. Ni ma banda abuna me zai zauna yi a gidan yara tsofai-tsofai da ni? Bari ma na yi wanka na kira Salisu ya zo ya ɗauke ni ya maida ni gida bakina alaikum." Halifa ya tsuke fuska ya ce, "Inno, wai ya kuke neman haramta min matata ne? Ina ji ina gani, gaskiya ni fa sa idon ku yayi yawa wallahi, kawai dan ta fito daga wanka ta tsaya kusa da ni shikenan ba matata ba ce?" Halifa ya ƙarasa faɗa yana rungumo Nusaiba har tawul ɗin jikinta na niyyar faɗuwa. Da sauri Inno da Gwaggo suka saki wani uban salati lokaci ɗaya. Inno har tana rintsa ido Gwaggo ta ce, "O yau na ga abin da zai ƙone min idanu, ni Hafsa yau na shiga uku. Allah na tuba, Allah ka yafe min." Inna da ɓar ta zauna kamar wacce ƙwai ya fashewa a ciki tana zub da hawaye ta ce, "Allah mun tuba ni da ‘yar uwata, kana ganin ba mu da laifi a ciki, kai jama'a Allah ka yafe ni, ni ‘yasu yau na ga ta kaina. Halifa, ashe ɗiban albarkar taka ta kai haka? Wallahi nan dai ba gidan zama ba ne, na rantse da Allah ku yi gaggawar tuba. Kar fushin Ubangiji ya tabbata a kanku sakarkaru marasa ɗa'a." Inno na gama faɗa ta bankaɗe zaninta cikin jakarta, ta zura hannu ta ɗauko waya ta miƙa wa Halifa ta ce, "Maza maza kira min ubanka tun fushin Allah bai sauka a kanmu ba." Halifa ya tsuke fuska ya ce, "Ba zan kira ba, ke ki kira shi mana. Ke Nusaiba, idan ba za su yi masa wankan ba ki karɓa ki masa, ki shirya shi mu tafi asibiti. Na lura waɗannan tsofaffin gaba kafurta mu za su yi." Yana gama faɗa ya fice. Inno ta rushe da matsanancin kuka ta ce, "Wallahi duk waɗannan maganganun rashin ɗa'ar ka gaya wa ubanka Salisu. Har sai ki wanke musu ɗa mu wuce don ba za a dinga aikin kafurci a gabanmu ba." Gwaggo ta ɗau lokaci ba ta wanke jaririn, ta tsane shi a tawul, ta kwantar da shi a kan gado. Inna sai aukin danna waya take, ita dai ta ga lamba amma bata san ko ta wa ta kira ba. Tana ji an ɗaga ta ce, "Salisu, duniya da lahira wa ya halicce mu?" Daga can ɓangaren aka ce, "Allah Inno." Ta ce, "To wallahi idan baka maza ka zo ka ɗauke mu daga gidan nan ba sai na ɗebe maka albarka, saboda gidan Halifa sam ba gidan zaman musulmi na gari ba ne. Ni kam wallahi har azumi sai na yi na tuba ga Allah ga Ubangiji, wannan saɓon har ina. A ce dan jaraba yarinya tana cikin biƙi jage-jage amma yaro na nanniƙe da ita. To Allah ya yafe musu, wannan kam ya riga da ya faru, amma tun kafin fushin Ubangiji ya sauka ka zo ka ɗauke ni Atu. To Allah na tuba, dama fa jikoki ne, banda ma ƙaddara me zai kawo ni gidansu." Daga can ɓangare ta ji an kashe wayar ba tare da an amsa mata ba. Inna rushewa ta yi da kuka ta ce, "Amma wallahi Salisu ya iya ɗiban albarka, ki duba ki ga Hansai, wai ni Salisu zai wulaƙanta." Tana kuka ta miƙe ta nufi hanyar banɗaki da ke cikin ɗakin ta ce, "Wallahi nan ko gidan ubana ne mai salati na bar shi kenan, bari na yi wanka na fito." Inno ta faɗa banɗaki tana kicin cire kaya, ta ga Hansai tsaye a gabanta. Zaro ido waje Inno ta tana dafa ƙirji ta ce, "Yau wata sabuwar ɗibar albarkar kike ji da kika biyo ni har banɗaki ki ga tsiraici na?"
Gwaggo shiru ta yi tana raba idanu, sai kuma ta juya ta kalli ɗan jaririn da ke kwance saboda tsoro take a bar su su biyu daga ita sai shi a ɗaki. Inno haushi ta ji ganin irin diriricewar da Gwaggo take cikin kufula ta ce, Hansai, magana nake kina ta wani waige-waige saboda rashin ɗa'a. Yanzu ba ɗiban albarka ba, me zaki min a banɗaki tsofai-tsofai da rai? Allah na tuba, me zaki gani saboda baki sani ba? Anya hanyar da kika ɗauko mai ɓullewa ce Hansai, haka kawai ki kai kanki ga halaka? Yo halaka mana, duk wanda zai ga tsiraicin wani ai hauta haushi. Inno ta ƙara tamke fuska ba alamar wasa ta ce, Hansai, tun ban kai kuka na gurin Ubangiji ba ki ce ki fice ki bani guri. Wallahi banda ma ina duba zumuncin Allah, mu biyu muka rage, da tuni na kwashe miki albarka, kowa ma ya huta. Gwaggo gaba ɗaya ta tsure ƙasa tai da murya ta ce, wallahi Inno tsoro nake ji, ina gudun salawaitin da zai ƙara samu na ni kaɗai a ɗaki. Inna ta taɓa baki ta ce, Hansai, meye gudun mu da ke? Uban me zan miki da kika biyo ni ke tsohuwa ni tsohuwa, me zan iya yi miki? Yo Allah na tuba, duk ɗiban albarkar da za a yi mana me zan iya? Ki fice min ki bani guri, kar fushin Allah ya sauka a kanki ki ja min salalan tsiya. Gwaggo ta yi ƙasa da murya saitin kunnen Inna ta ce, wallahi Rakiya jaririn can nake ji. Inno wata shewa ta yi har da tafa hannu ta ce, Allah na da in ji kishiyar mai yaji. Wallahi Hansai, idan baki fitar min daga bayi ba sai na kwashe miki albarka, kowa ya huta. Ke da kika ce jaririn ya fi ni sau dubu a gurinki, to a hirɗinki kar ki ƙara kusanto ni. Yo ta Allah na tuba ma, wace ce ke wacce alaƙar gare mu Hansai? Allah ya ji ƙan mai salati dai, na san mahaifinmu ne sai mahaifiyarmu Kande, banda wannan ki gaya min meye dangantakar mu. Wallahi tun muna mu biyu ki fice mini tun kafin na yekuwar neman agaji. Gwaggo tuni idanunta suka ciko da ƙwalla, a hankali ta fara takawa ta fice daga banɗakin tana leƙe. Inna ta ci gaba da bita tana cewa, ke ki ji mace, haka kawai kina gidan jika na ki butulce min saboda yana da abin duniya, sai da kika kwaso wa kanki ɗiban albarka za ki tuno da ni. Astagfirullah, ina zaman zamana za ta ja min masifa da fushin Ubangiji, ta sani ta sa ni magana a banɗaki ban shirya ba, banda ma Allah yana kare ni da kariyarsa da tuni shaiɗanu ba su nuna min rashin ɗa'a da ɗiban albarka ba. Can ki je ki fara ta ke da ɗan ƙundalan ya yi duk abin da zai yi da ke ma. Allah na tuba ka yafe min wannan zunubin da na ɗauka. Inna ta gyara tsayuwa ta ci gaba da cewa, Allahumma inni a'udhu bika minal khubus wal khaba'isi. Yo wa ya sani ma ko dama can Hansai ta saba ɗiban albarkan a ban ɗakin. Allah na tuba ko ta iya addu'ar shiga ban ɗakin ma oho. Inna ta ci gaba da ‘yan ƙananan maganganun sannan ta fara wanka. Gwaggo kamar wacce ta haɗa gurmin gulma haka ta dinga sunna kai ƙasa tana juye-juye har ta nemi guri ta zauna. A hankali ta fara satar kallon jaririn, da ƙyar tai ta zama ta ɗauko shi ta fara shafa masa mai. Tana cikin saka masa kaya Inno ta fito daga wanka tana watsa wa Gwaggo wani kallo. Wayar Inno ce ta fara ringin, da sauri ta ɗaga tana faɗin, Salisu me kake yi har yanzu baka ƙaraso ba? Daga can ɓangaren aka ce, wai ke babu mai kiran ki a waya sai Salisu ne? Ɗazu kin kira ni ina hanya kike ta kawo ƙorafi. Gani na shigo gidan Halifan. Inna ta taɓa baki ta ce, wai Ado ne? Haka aka ce, idan kin fito kya gani da idonki. Inna ta katse wayar ta ce, yara sai tatalar ɗiban albarka saboda ba ni na haife su ba, sun maida ni kamar yawun bakinsu. Sai abin da suka ga dama za su gaya mini. Kai Allah wadaran naka ya lalace. Ban taɓa sanin zan samu marasa ɗa'a a zuri'ata ba. Hansai ki yi ki kintsa mu tafi asibitin nan, na ji an ce ba a son yi wa yara BBC ɗin nan idan rana ta yi. Gwaggo dai bata kula Inno ba, ta gama shirya jariri ta wuce banɗaki, a fakaice take watsa wa Inno harara. Babu jimawa Gwaggo ta fito, lokacin tuni Inno ta gama shiryawa. Cikin falleliyar atamfarta, mayafinta ta ɗauko ta fito falo, tana zuwa ta same shi a zaune shi da Halifa suna hira. Riƙe baki Inno ta yi ta ce, Ado ashe da gaske kai ne? Wallahi na ɗauka waya ce ta mun ƙarya da na ji kamar muryar ka ce. Ado ya ce, Inno sauri nake fa na biyo don na san idan ban zo ba za ki ɗaga wa su Daɗi hankali ne ana zaune ƙalau. Inno kan kujera ta hau tana watsa wa Ado harara ta ce, wannan dai ba halin Muntari ka ɗauko ba, wallahi dama na san sai iyayenku sun yi muku huɗubar tsiya a kaina. Allah ya min tsari da mugun halinka, wato iyaka za ka yi min da yayan naka ko? Tashi ka fice Ado. Ka ɓalɓalce, ba zan kuma magana da kai ba, ban san da wani mugun abin ka zo ba. Ado ya miƙe tsaye ya ce, Broza gaskiya kana cikin hazo, waɗannan kayan ciwon kan haka kake fama da su? Halifa gyaɗa kai fuska ɗauke da damuwa ya ce, Bro Adam ya na iya? Haka zan yi haƙuri har lokacin tafiyar su ya yi.
Inno baƙin ciki ya cika ta jin maganganun da su Halifa suke yi, ta fara matsar ƙwalla ta ce, "Wallahi yadda kuka kwashe min albarka tas sai a kunnen iyayenku. Tunda uwata ta haife ni ba a taɓa cin zarafina irin wannan ba. Kuma tunda tsiyar da kake min kenan Halifa, zamana a gidan nan daram. Zan ga uban da zai fitar da ni kuma zan kira Salisu ya kawo min sauran kayana. Yo dama waye gatanka Halifa idan ba ni ba? Allah gatanka, ni ce gatanka. Tunda ko ubanka da uwarka Salmai ba sa ƙaunar ka kamar yadda nake son ka." Bata ƙarasa magana ba Gwaggo ta fito fuska a ɗaure ta ƙaraso cikin falon kamar an jefo ta ta ce, "Zauna zauna Ado, babu inda zaka je a gidan nan sai ka min iyaka da Rakiya. Maza maza ka min iyaka da ita, kuma tsakanina da ita babu sulhu. Ba dai zumunci ba ne take taƙama da shi, daga yau na datse shi. Ta yi rayuwarta, na yi tawa, ba zan iya da wannan sabon salon salawaitin rashin mutuncin da take min ba." Halifa ya kalle su ya dafa kai bai tanka musu ba. Ado ya ce, "Gwaggo wai Gwaggo wa zai shiga tsakaninku? Can ku ƙarata kun fi kusa, mutum ya magana ku kwashe masa albarka haka kawai." Gwaggo ta saki baki ta rabka wani uban salati tana tafa hannu ta ce, "Rakiya, ki ji min salawaitin da Ado yake gaya min. Yanzu tunda muke mun taɓa kwashe musu albarka, yaron nan zai sako salawaitin ƙarya ido biyu." Inna ta kalli Ado sheƙeƙe ta ce, "Hansai, ke ce baki da zuciya, tunda kika fito baki ga ɗiban albarkar da suke yi min ba. Kin ga kina gani fa da kika yi magana Halifa shiru yayi miki. Ki bar su, wallahi tara su nake. Yadda suka kwashe min albarka sai na tara iyayensu sannan zan kwashe musu albarka da hujja." Ana cikin haka Nusaiba ta fito shirye cikin doguwar rigar atamfa, ta yi kyau sosai. Gaisa suka yi da Adam, ta wuce ɗaki ta ɗauko jaririnta ta fito. Inno na haɗa ido da jariri ya zaro mata ido yana juya idanunsa sama har wani zaro harshe yake. Halifa miƙewa ya ce, "Inno, za mu je kai yaro allura, ba da daɗewa za mu yi ba za mu dawo." Inno ta saki kabara ta miƙe ta ce, "Wallahi ko ubanka Salisu bai isa ya hana in bi ku asibitin nan ba. Saboda Allah Hansai, uban yarinyar nan ba amanar ta ya damƙa mana ba. Yanzu idan aka kwana biyu aka ga rashin ɗa'a ya bayyana a jikinta, wa za a zaga? Kina ganin uwarta da ubanta za su yafe mana? A'a, ni ban gaji cin amana ba. Idan ka ga na yi nesa da Nusaiba ta yi 40, amma ba za a yi haka da ni ba, ƙafar ku ƙafata." Halifa zai magana Adam ya ce, "Roza, samun kwanciyar hankalinka, ku wuce kawai. Don waɗannan tsofaffin ka san babu tuggun da ba za su iya haɗa maka ba." Halifa ya juya watsa wasu Inno harara, Gwaggo ta ƙarasa tana dungurewa Ado kai ta ce, "Aniyarka ta bi ka, ba za mu ga tuggu a rayuwarmu ba, Butulu ce za ta ga tuggu ganin idonta. Sakarai. Mu za ka nuna wa salawaitin iskanci da tijara?" Daga Halifa har Adam babu wanda ya kula su Goggo, Adam ne ya fara wucewa, Halifa da Nusaiba suka rufa masa baya. Inna da Goggo suka fito kowacce da hijabinta a hannu. Adam yana fita ya ɗauki mashin ɗinsa ya fice. Gwaggo da Inno bayan mota suka shiga, Nusaiba ta shiga gaba sannan Halifa ya tayar da mota suka nufi asibitin Aminu Kano Teaching Hospital. A kan titin suna zuwa asibiti, a daidai wani junction ɗan karota da yake ba da hannu ya tsayar da mota, su Halifa da ke ƙoƙarin tsallakawa ya bawa ɗaya ɓangaren hannu. Inno ce ta ja dogon tsaki ta ce, "Halifa, wani irin ɗiban albarka ne wannan zaka tsaida mota a tsakiyar titi bayan ga sauran motoci can suna wucewa?" Nusaiba ta ce, "Inno, baki ga ɗan karotan can ne ya tsayar da mu ba?" A hasale Inno ta ce, "Ɗan karotar banza da wofi da zai tsaida jikana yana tsaka da tuƙi. Ai kuwa mai hana ni ɗiba masa albarka a duniyar nan sai ya shirya." Inno na gama magana ta buɗe murfin mota ta fice. Halifa na ƙwala mata kira ko waigensa ba ta yi ba. Tana fita kai tsaye ta wuce gaban ɗan karota ta warce katakon da ke hannunsa ta buga masa a baya cikin masifa ta ce, "Ka ci ƙwal ubanka, yau ba sai gobe ba sai na kwashe maka albarka a gurin nan." To fa jama'a. Sai mu haɗu a cikin labarinmu na gaba don jin yadda za ta kaya tsakanin Gwaggo da ɗan karota. Ni ce taku a kullum Faridan Abba.